أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Ina ‘yan uwa maza waɗanda suke da matsaloli ɓangaren al'aura, ɗa namiji da baya iya gamsar da iyali, wanda baya iya daɗewa wajen kusantar iyali, wanda da ya fara sai ya kawo, kuma in ya kawo shi kenan zance ya ƙare, ko wanda gaban shi ya ƙanƙance, ko wanda yake fama da ƙarancin ruwa. Insha Allahu wannan fa'idar ka yi ƙoƙari ka jarabta ta in kana ɗaya daga cikin masu fama da waɗannan matsaloli da muka lissafa. Wannan fa'ida tana da sauƙi wajen haɗawa kuma tana da matuƙar tasiri da ƙarfi ga wanda ya haɗa ta ya yi amfani da ita. Amma kafin nan, idan wannan shine karonka na farko zuwa nan tasha mai albarka, ka yi ƙoƙari ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin ka riƙa samun sanarwa a kowane lokaci muka aje sabon shirinmu. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda biyu. Abu na farko, za ka samo namijin goro. Abu na biyu, za ka samo lemon tsami. Wasu kuma suna ce da shi lemon yami. Waɗannan su ne abubuwa guda biyu da za ka buƙata. Da farko aka samo namijin goro ɗanye, za ka samu kamar guda huɗu, a ɓare a cire wannan ɓawon na bayan shi, a ɗan daddaka shi sama-sama. Za ka kawo ruwa kamar kofi guda, sai ka zuba wannan namijin goro da aka daka a ciki. Sannan ka kawo lemon tsami guda ɗaya, ka matse ruwan, ka saka ɓawon, sai a haɗa duka a ɗora a kan wuta a tafasa su. Za a tafasa sai ya tafasa sosai, sai a sauke shi a tace. Sai ka kawo zuma kamar cokali 2 ka zuba a ciki ka gauraya. Wannan haɗi ka raba shi biyu, ka sha rabi da safe bayan ka ci abinci, ka sha rabi da daddare kamar awa 1 kafin ka kusanci iyali. Waɗancan abubuwa da aka dafa kar a zubar, a ajiye, washegari a sake dafawa, sai an yi dafa kamar uku, sai a zubar a sake neman wani. Wannan haɗin za ka yi shi tsawon sati 2 ne. Amma insha Allah in ka haɗa shi cikin kwana 3 za ka tabbatar da tasirin shi. Ɓangaren ƙarin ruwa, ɓangaren maganin saurin inzali, ɓangaren ƙanƙancewar gaba, kuma zai magance maka matsala ta sanyi wannan haɗin. Saboda haka ‘yan uwa, kada a yi wasa, a yi ƙoƙari a jarabta wannan fa'ida domin ana dacewa a cikinta. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan ‘yan uwa, idan ana jin daɗin shirye-shiryen mu a kowane lokaci, waɗanda ba su yi subscribe ba su yi ƙoƙari su yi subscribe, su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka ajiye wani sabon shiri namu. Ana riƙa tura group na ‘yan uwa da abokan arziki domin a amfana baki ɗaya. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar magani zai iya kiran nambar waya ko ya turo mana saƙo ta WhatsApp ko ya ajiye mana buƙata ta akwatin ajiye saƙonni. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.